Ruwa ya gyara.
Madalla.
Alhamdulillah.
Wannan maharazu ne girma.
Kai ba za ka gaishe shi ba maharazu.
Malam sani dai.
Ba tarbiya haka. Ba zai tsaye.
Sani dai malam.
Ai dan kan haka na kawo shi. Kaga wannan yaro barawo ne. Dan iska ne. Shaye-shaye ba irin wanda bai sha, ruwan kwata, ruwan masai, ruwan bola, ba a bar da yaron nan bai sha. Ina ga kai ƙarshe ma dai yaron nan ya haura katanga ya tsaya ya leƙi mutane, ba a bar da bai yi duk abin da ka sani na iskanci, ba abin da bai yi.
To ala gafata liman. Ire-iren wayannan yara da kake gani. Mu sai dai mu ce, sai dai mu kalle su. Saboda duk wata bura uba da wani iskanci da wani shaye-shaye, wanne ne babi ba. Na fa zauna a Legas. Na yi tuwo tuwo, na yi solo, na yi doya da kwai. Kawai na fa yi wasa da kura, na yi wasa da biri. To akwai wani shege, wani dan iska zai ce mana wani zai daga mana hannu. Mutum na wani kashe a Legas. Kafin baro Legas. Eh?
Kana ji ko? Abin da nake so da kai ka gani. Wannan yaron iya cin mutunci na gidan duniya ya gama mun shi.
Kawai.
Iya cin mutunci na gidan duniya. Kaga yaron nan shine fyaɗe. Kaga yaron nan da ƙarshe. Yaron nan ka in gaya ma har abuta ya zuba min giya ne a lola.
To fyaɗe, ya kai mu fyaɗe, ni da fyaɗe na bakwai. Eh?
Yaron nan kaga da farko ya kashe ɗaya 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 mutane. Ina irga cif guda 39.
Sama zali rama.
Yaron da ya kashe, to abin da ya sa ma na zo da shi. Saboda ya tabbatar min da cewa shi ba zai shiri ba sai ya kashe 40 cif.
La ilaha illallah. Kawai. Ka ganganci man liman. To ire-iren wayannan yara ire-iren sa ake so. Saboda ko da haƙi ya tashi.
Shi kuma ni abin da mai da ƙona mani rai. Da asuba duk in zan fito sai in je na gurnani. Shi ba ɗan da masa ba in je na gurnani, dole hankali na in ji ya tashi. Na ce kai bari in kawo shi. Iyayen da za a yi masa ni zai bari shi a nan ma shekara ma ya ma kusa da kai.
Babu komai. Ba wani hukunci da zan iya mai akan shi. To wani mutum da ya kashe 39 yana neman na 40. Na sani ko a ciki a kaina. Yaro, masu gaba da lallaɓawa. Irin wannan su ake zuwa yaƙi. Za ta kashe ni.
Wa?
Wannan.
Wa? Me faru?
Za ta kashe ni.
Wace ta?
Daga aure sati 2, gara ta karewa can ba da kuɗin cefa ne, sai ka ce yaƙi.
Me faru sun?
Wallahi na sake ta saki uku.
A'a. Saki uku haka dai. Assalamu alaikum.
Hello. Jama'a assalamu alaikum. Gaisuwa da fatan alheri ga dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa. Muna ƙara godiya da kasancewa tare da mu a shafukanmu na YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter.
Haka take.
Kasance da mu a sabon channel ɗin mai suna wato
Malo ɗan Sokoto TV.
Don samun ingantattun shiri wanda suka shafi na ɗan Sokoto da dukkanin ban dariya har da mu a ciki.
Haka take. Haka
Ka danna ƙararrawa ka kuma yi subscribing don samun su akai akai. Satin ne mai zuwa ma akwai sababbin shirye-shirye da zai fara saki. Ya sunan shi?
Wato Malo ɗan Rashawa.
Malo ɗan Rashawa, ka bi Malo ɗan Rashawa a channel ɗin shi. Mai suna
Malo ɗan Sokoto TV.
Hello.
Yayani Communication.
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 Assalamu alaikum. Sunana Mazaje. Mutane suna magana akan wayoyin zamani. Ni kuma sai na ce Yayani Communication shine ƙarshen zance. Babu shakka Yayani Communication shine waje mafi inganci zaka je ka sayi caja ko waya ko kuma ka sayi memory card da sauransu, accessories na waya. Kawai ku garzaya Yayani Communication domin kuma ku samu naku. Na gode.
Yayani Communication yana garin Abuja, Fafe Durumi, wato Mango Tree. Za ka iya samun dukkanin abubuwan da ka ji an lissafa cikin sauƙi da rahusa. Hello!
And Puff 3, and then get comma 11, comma 2, and then get Samsung Galaxy S8 and S9.
What about storage memories?
If na memory card, we get 1 gig, 2 gig, 4 gig, 8 gig, 16 gig, and 32 gig. And we also get server bulb, cutter bulb, AKT bulb, and then get wall bracket bulb, 100 watts and 60 watts. And then they sell wall socket. If na bar standing wiring, then get like 1.5 millimeter, 2.5 millimeter, and then get step down cable. They even get circulate brackets. And in case if you don't know, they even get extension wire wey go dey that dey charge your phone. Oga madam, wallahi my belle don dey pain me for my inquiries. If you call this number 080 55 04 70 53, or if you call this number again, no, 080 20 53 80 and 70.